Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wa'annan mutanen wallahi idan an zo kakar siyasa duk sai ka neme su ka rasa, domin duk 'yan takara ne.
Yau ga 'yan lan, ga waɗansu daga cikin jami'ai na ƙaramar hukuma sun je wannan gari suna kewayawa da motoci.
Akwai waɗanda 'yan midiya sun yi wahala a cikin tafiyan nan, amma kuma abun mamaki ba mu ji da sunansu ba.
Ku je ku yi ta yi Kwankwasiya, ikon Allah ce, Allah ne ya kafa ta.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai za a iya cewa ana ci gaba da farkawa kan batun yankin arewacin ƙasar nan, inda ɓangarori daban-daban ke ƙara nusantar da gwamnatin tarayya kan yadda yankin ke ƙara zamowa koma baya ta fuskar ci gaban ƙasa. Baya-bayan nan dai an hango yadda jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ke kira ga gwamnatin wajen yin raba daidai a batun rabon arzikin ƙasa ga kowane yanki. Ko a wannan rana ma dai cikin wani taro mai taken shigowar 'yan ƙasa cikin harkokin gwamnati, wanda cibiyar tunawa da Sir Ahmadu Bello ta shirya a Kaduna, an jiyo ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa wato ACF na cewa har yanzu ta kasa gane inda gizon ke saka ta fuskar kawo wa yankin Arewa ci gaba. Shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar Alhaji Bashir Dalhatu Wazirin Dutse ya bayyana cewa muna da wasu tambayoyi da muke buƙatar amsar su, kuma muna buƙatar jami'an gwamnati su isar da su ga shugaban ƙasa.
That we need the government officials to take forward to the president. When the ACF visited Mr. President on the 30th of May 2024, we have made a list of requests. We have addressed.
Wazirin Dutse ya ɗora da faɗin lokacin da ƙungiyar ACF ta ziyarci shugaban ƙasa a watan Mayun 2024 ta bayyana masa matsalolin da ke addabar yankin Arewa da suka haɗar da matsalar tsaro, talauci, rashin aikin yi da rashin zuwa makaranta, sai batun yankin Ajakuta, matsalar tituna da harkokin mai da iskar gas, sai kuma batun aikin wutar Mambila. A lokacin shugaban ƙasa ya saurare mu kuma a ƙarshe ya yi farin ciki da bukatunmu, ya kuma ce zai kafa kwamitin da zai bibiyi waɗannan abubuwa. To amma wani tudu wani gangare, ƙungiyar ACF bata ji daɗin yadda har yanzu ba su ga fuskar wancan kwamiti ba.
Committee to come on board. We are going to ask questions about other things such as the general.
Wata ƙarin tambayar ita ce game da yadda ake tafikar da gwamnatin baki ɗaya, wanda yankin Arewa shine ke samar da kaso 64 na ƙuri'un da ake zaɓe, amma koyaushe ana barin mu da kuturin bawa ne a yayin rabon arzikin ƙasa.
You are giving a leper as your own contribution to the war. The question of
Wazirin Dutse ya ƙara da faɗin wani ƙarin abin tambaya kan yadda ake gudanar da kasafin ƙasa, wanda mun sani cewa gabanin shekarar 1999 gwamnatin tarayya na tsayuwar daka wajen rabon duk wani aiki a dukkanin sassan Najeriya daidai da daidai ba tare da nuna bambanci ba. Amma tun daga shekarar 1999 ana barin yankin Arewa a baya cikin kasafin kuɗin ƙasa. A don haka muna buƙatar 'yan majalisun mu su saurare koken Arewa tare da bullo hanyoyin mafita kan waɗannan matsaloli.
So that this can be addressed.
Alhaji Bashir Dalhatu kenan, Wazirin Dutse, shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya ACF. Sai dai kuma ana tsaka da wannan batu na nema wa Arewan mafita, aka jiyo ƙungiyar gwamnonin Arewa na nuna amincewar ta da salon kamun lodayin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu tare da amince masa wajen ɗorawa a shekarar 2027. Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya Shi ne ya bayyana hakan, inda ya ce duba da irin ci gaban da gwamnatin ke kawowa, akwai buƙatar shugaban ƙasa ya ƙara ɗorawa a shekarar 2027. Ko da dai a nan Kano tuni wasu Kwankwasawa irin su Ibrahim Hamas Flyover ke cewa kishin yankin na arewa shine a gabansu, a don haka suke tare da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Jagora adali Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bawan Allah. Ina mahassadan Najeriya wanda suke yi don kansu, sadaka sai ku canza tsari wata ankara hutalaka mun ankara. Ina matasan jihar Kano, Allah mun gode maka da ka ba mu balaraban gwamna mai adali wanda yake jika makoshin al'umma, domin gina al'umma ya fi dukkan abin da za ka yi. Kuma Allah alhamdulillah, da haka mai girma zababben gwamna Balarabe yake ta zuba tituna iri-iri, wani titin ma ba mu san sunansa ba, sai da haka ya yi titin sama ya na ƙasa. Allah mun gode maka. Ruwan famfo na ji kun yi shiru kwana biyu, ko da yake Allah ya kama daga sama, daman banda adawa da hassada. Wannan ku je ku yi ta yi Kwankwasiya, ikon Allah ce, Allah ne ya kafa ta, ya ba mu wanda jagoran ɗariƙa Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ƙara da al'amuranka. Da wannan nake gaya makiya Najeriya, sai da ka ba a canja al'amuran Allah, lokacinsa ne. A gaya min kaf arewa yake iya fito ya faɗi gaskiya, idan da kuɗi aka tebur ba za a neme shi ba. Sannan nan naji wani mahassadi wai yana faɗa ko ya mai Abuja, to sai ya ma Abuja duka. Ai mun ga irin ci gaba da faɗar gaskiya, ko mun ɗacin ta ba duk sai ya faɗa, ba wai ma ina zai koma ba ruwansa. To shi daman ba wanda zai koma wani wajen bane a sashi a aljihu.
Batun na Ibrahim Hamas Flyover na bayar da haske ga matashi Auwalu Waro mai zane da ke martani kan haɗakar jam'iyyar ADC.
Yau duk inda ka zo kai wata kulumbiya ko ka wani haɗe-haɗe, yau gashi komai ya koma kanka. Abinda nake faɗa kai tsaye anan shine Alhaji Atiku Abubakar mun faɗa ɗan kasuwa buƙata ne, kuma mu a jam'iyyar PDP wallahi sutura muka yi masa muka lulluɓe shi sau biyar iya canja jam'iyya. Ka duba ka gani duk cikin waɗanda muke tafiyar nan da su a matakin Najeriya a PDP ba mutumin da ya ci gajiyar jam'iyyar PDP irin Atiku Abubakar. Me za ka je kai a ɗaurin kashi ko a ɓata igiya ADC me wa'annan mutanen? Wallahi idan an zo kakar siyasa duk sai ka neme su ka rasa, domin duk 'yan takara ne. Abin takaici har da wannan ɗan gumama siyasar Alhaji Ibrahim Ali Amin Little, wanda kulli yawmin ba shi da abin hasara irin tafiyar siyasar Sardaunan Kano, amma ya kasa tsayawa ya gina jam'iyya daga nan sai nan da Little da ire-iren ku ba buƙatar talaka bace.
Ko tattasu da koma cikin jam'iyyar ADC nan yayi muku zafi?
Ba me mana zafi, kana ji suna cewa za su yi aikin Wike. A wannan kuma gabar ina kira ga Alshak Malam Ibrahim Khalil da duk wanda yake cikin jam'iyyar ka wanda kuke tsohuwar tafiya, an koro fitina daga cikin jam'iyyar PDP ta faɗo ADC, ku ankare, domin in ba ku yi wasa ba za su zama muku kwarkwasa fidda mai giji, ba sa fitowa sai a buƙatar siyasa. Malam Ibrahim Khalil, duniya kai ta sani a cikin jam'iyyar ADC, ba za ka yi shekaru kana wahala ba. Wani ɗan gumama ɗan banga-banga izo irib da ciki akan haƙƙin jam'iyyarka ya hana ka sakat. Malam, za mu taya ka aiki da addu'a domin fitar da su daga cikin tsarin.
Da yake kalaman na Auwalu Waro mai zane ya dawo da mu jihar Kano baki ɗaya, ya sanya za mu je ga wani roƙo da matashi baban gida mai baru ke yi ga gwamnan Kano wajen tunawa da ƙaramar hukumar Ungogo.
Mai girma gwamna Abba Gida Gida, kai wa Allah ka ƙara duba alƙawarorin da ka ɗauka lokacin kamfen ɗinka. Mai girma gwamna, da ka fito ka ce ka cika kaso 85 cikin alƙawarin da ka ɗauka, wallahi mutanen ƙaramar hukumar Ungogo ranar sun kwana cikin tashin hankali, sun kwana cikin ɓacin rai, sun kwana cikin jimami da ciwon kai. Mai girma gwamna, dalili shine alƙawarorin da aka ɗauka a ƙaramar hukumar Ungogo lokacin da kake kamfen, kaso 1 cikin 100 ba 85 ba cika ba. Yanzu ka ɗauki titin da ya tayi daga gidan kona Tudun Fulani, ya tafi Tudun Rubi, ya tafi Gadan, ya tafi da Baro, ya tafi Ciromawa, Fegin Liman. Mai girma gwamna, wannan titin banda ƙasa da aka zuba take cabiya take kada mutane, ba abin da aka yi. Mai girma gwamna, ka ɗauki titin Kwanar Jajira zuwa Kududdufa. Mai girma gwamna, wannan hanyar da safe da yamma da rana an yi ruwa ba a yi ruwa ba, tun da damuna ta faɗi ba ranar da mutane ba sa faɗuwa, abin hawa baya faɗuwa. Mai girma gwamna, ka ɗauki Kwanar Madugu wadda ta tafi Katsinawa, ita ma wannan hanyar ana cikin halin ƙalubale. Mai girma gwamna, ka rawul mutara hanyar ta tafi Zangon Kaya, ita ma a garma hukumar Ungogo ce, su ma wannan suna cikin yanayi mara daɗi. Mai girma gwamna, wannan Ungogo ta yamma kenan ma. Mai girma gwamna, kai wa Allah, kai wa annabin Allah, ka waiwayi wa'annan yankunan, ka waiwayi wannan.
Ba wai iya baban gida mai baro ba, shi ma dai Nura na Annabi jiyo shi muka yi da kira ga gwamnan Kano dangane da wani batu da ya ce yana shirin faruwa a garin Rimin Zakara.
Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, dangane da iftila'i da ya faɗa wa 'yan garin Rimin Zakara, wanda mai girma gwamna a karamci da mutunci da zumunci irin na mai girma gwamna ya je wannan gari na Rimin Zakara ya kuma yi musu alƙawarruka sakamakon iftila'in da ya faɗa musu na ruguzo da suka samu. Mai girma gwamna ya yi alƙawari zai musu abubuwa na alkhairai da ayyukan raya ƙasa domin dawo da ruhin al'ummar wannan gari. To amma wani tudu wani gangare, yau ga 'yan lan, ga waɗansu daga cikin jami'ai na ƙaramar hukuma sun je wannan gari suna kewayawa da motoci, sun tada hankalin mutanen garin nan. Su iya lissafinsu da tunaninsu yankawa za a sake rabawa masu kumba susa. To kuma mu a matsayinmu na waɗanda muke da ido ga mai girma gamna, muka yadda duk abin da muka gani na alkhairi za mu fito mu nuna mai girma gamna. Ya kamata mai girma gamna ka bincika wannan kwamiti, shin aikin ka ya je yi ko kuma aikin karan kansa ya je yi? Domin al'ummar Rimin Zakara sun fara buɗe alƙur'anai da dala'ilai, sun fara zauna za su buga yasin, za su yi alƙunutu. Idan wannan abin zai zame musu barazana, to fa za a samu matsala. Idan kuma domin ka ake, mai girma gamna, domin a je a jiyar da al'ummar wannan gari da kaiwa alƙawari daɗi ne, to mai girma gamna ka bincika a ƙara wa mutanen nan himma su abin da ya dace. Amma a yanzu haka ina so mai girma gwamna ya sani al'ummar wannan gari na Rimin Zakara suna cikin tashin hankali, domin barazanar da suka gani ta motoci ɗinɗima ɗinɗima da aka shigar da su Rimin Zakaran nan ya sa mutanen nan bacci ba su ba a shekaran jiya, jiya ma ba su ba, yanzu ma suna nan a tsaye.
Nura na Annabi kenan daga jam'iyyar APC, kuma irin wannan ce ta sanya al'ummar mazaɓar Garin Ali da ke ƙaramar hukumar Garko suka yi dandazo tare da ziyartar Majalisar Dokokin Kano domin dai gabatarwa da majalisar buƙatar wani aikin titi. Har ma jagoran tafiyar, tsohon shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Yahaya Adamu Garin Ali, ke wasu jawabai.
Mun taho majalisar dokokin ta jihar Kano ta hannun mai girma dan majalisar mu wanda ya shige mana gaba, muka ga mai girma shugaban majalisa ka dokoki, Right Honorable Jibril Ismail Falgore, domin mu miƙa saƙonmu daga ƙaramar hukumar Garko, musamman mazaɓar Garin Ali, ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da su duba Allah, muna roƙo domin a ci gaba da aikin hanyar nan wacce ta tashi daga kwana Garin Ali zuwa Dal. Domin wannan aiki lokacin gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a wannan lokaci aka fara aikin nan, an yi kilomita 2, kuma aiki ne mai kyau wacce duk wannan tsokun namu babu hanyar da aka fara aiki kamar wannan. Kada ya zama an yi damuna ta uku a ce ba a kammala aikin nan ba, kar aikin ya koma baya, hanya ta zo ta karye. Shi yasa da yawun al'ummar garin Garin Ali muka zo muka roƙi kakakin majalisa, domin su ne wakilanmu, su miƙa saƙonmu ga mai girma zababben gwamna. Da wannan abin da ya kamo kenan, ba zancen siyasa ba. Ni dan jam'iyyar APC ne, ina kuma jam'iyyar APC, amma na zo wannan majalisa bisa umarnin al'ummar garin Garin Ali. Ina gode wa shi dan majalisar dokoki mai wakiltar karamar hukumar Garko. Ga godiyar mu kai mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓa Garin Ali, shauran manya-manyan al'umma wanda suke wakiltar mu da shugaban karamar hukuma Garko.
Honorable Yahaya Adamu Garin Ali kenan, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Garko, kuma gaba ce da mabiya Kwankwasiya irin su Alamin Sani Dan Hassan ke godiya ga gwamnan Kano bisa billo da gyaran asibitoci sama da 200.
A madadin zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Rabi Ibabina Ƙarfi, tare da mataimakinsa Alhaji Bello Gamba Kura, da sakataren mu mai albarka Adamu Umar Dan Hassan Daɗin BIO, sun ce a miƙa musu saƙon godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano bisa sahalewa da iya a yi gyaran asibitoci kimanin guda 200 da wani abu a faɗin jihar Kano, wanda mai girma gwamna ya sahale har da ƙaramar hukumar Kura za a yi musu gyaran waɗannan asibitoci a mazaɓu guda huɗu, ciki har da mazaɓar Dukawa da mazaɓar Gundutse da mazaɓar Sarkin Kura da ita kanta mazaɓata ta Ɗan Hassan. Dukkaninsu mai girma gwamna ya sahale a gyara asibitocinsu. Mai girma gwamna, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Haka zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Rabi Babina Ƙarfi, ya ce a ƙara miƙa masa saƙon godiya ta musamman ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi Garin Malam, wato Yusuf Umar Dattu Kura, bisa zuwa da i gida kafa da kafa i masa ta'aziyar rasuwar kaninsa. Ya ce ya ji daɗi, Allah ya saka maka da alkhairi. Ladan Habib Sadiq, sarkin yaƙin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kuma shugaban matasan karamar hukumar Garin Malam, ya ce yana miƙa saƙon godiya ga shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tare da bangajiya bisa karɓar 'yan jam'iyyar APC da na PDP da na ADP da aka yi 'yan asalin karamar hukumar.
Garin Malam ƙarƙashin jagorancin Barista Aminu Salisu Kadawa. Waɗannan matasa sun ce sun dawo wannan tsarin ne duba da yadda shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam yake shiga cikin lamuran al'umma, yake kuma kawo aikace-aikacen alkhairi. Kuma sun ce sun ƙara yin biyayya da wannan tsarin ne duba da yadda Ladan Habib Sadiq yake shiga cikin matasa, yake kawo matasa ci gaba a fanni daban-daban. Ladan Habib, wannan ƙoƙari da kake yi a ƙaramar hukumar Garin Malam, da yardar Ubangiji 2027 Allah zai ɗaukaka darajarka kuma ya aiko maka da babbar rabo.
Ba wai iya Alamin Sani ɗan Hassan ba, shi ma dai Haruna ɗan baban nan Kibiya cewa yake kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu daga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Na biyan 'yan fansho hakkunansu, 'yan gratuity hakkunansu, to yanzu ya cika alkawari. Kullum alat sauka ike daga fanshon zuwa akawun ɗin talakawan da suka gama aikin suka kammala lafiya a wannan jiha mai albarka, babu dare babu rana, da kawo ci gaba da yake a wannan jiha tamu mai albarka. To yanzu kwana-kwanan nan yanda ya ɗau alkawari na kansiloli ya sauke na farko, yanzu ya sake kiran kansilolin nan za su sake taro, zai sake biya na biyu. To Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi, gwamna mai cika alkawari, dan haka ya zama wajibi mu yaba maka. Da wannan nake so in gode wa ciyafasin ta Tudun Wada, Hajiya Sa'ade, shugaban karamar hukumar Tudun Wada, mace mai kamar maza wadda kika hargitsa na Doguwa da Tudun Wada, wanda ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, domin ya tabbatar da cewar siyasarsa ta zo ƙarshe, alkiyama siyasarsa ta kama, domin wannan shugaban karamar hukumar Tudun Wada ta shigo da ƙarfinta, tana taimakon matasa da 'yan jam'iyya da ma mutanen karamar hukumar Tudun Wada, kai har mutanen karamar hukumar Doguwa sun gamsu da shugabancinta. Da wannan yabawa shugaban karamar hukuma ta na karamar hukumar Kibiya a Wali Tarai da irin jajircewar da ike da irin aikace-aikacen alkhairin da ike bujiro da su. Ubangiji Allah isaka maka da alkhairi, kwalliya ta yi kyau, domin irin wannan shugabancin shine shugabancin da Abba yake gudanarwa a jihar Kano, kuma kuna koyi da shi. Da wannan nake so in yabawa baba mai gonan Ofa AB Mahmud da irin jajircewa shi ma da yake a karamar hukumarsa ta Bunkure da kawo aikace-aikacen alkhairi a karamar hukumar Bunkure, wanda kwana-kwanan nan ya yi empowerment na raba babura, ya raba 'yan jam'iyya da kuma yaransa. Ku ci gaba da gashi.
Da yake Haruna ɗan baban nan Kibiya ya kawo mu batun yabawa shugabannin ƙananan hukumomi, ya sanya ita ma ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam ƙarƙashin jagorancin matashi ɗan Muji Suya Gora ke yabo ga shugaban ƙaramar hukumar Madobi bisa ayyukan raya ƙasa, kamar yadda ma'ajin wannan ƙungiya Jamilu Nasir Ishak ke yi.
Na shigo wannan gida ne ba dan komai ba sai dai in yaba zababben ciyaman na ƙaramar hukumar Madobi, Honorable Suleiman Dan Azumi, bisa yadda yake aikace aikacen alkhairi a ƙaramar hukumar Madobi ba dare ba rana. Shi ne yasa jagoran mu mai haska mana Dan Muji Suya Sport Gora mu ice a yaba maka, a gode maka bisa yadda kake aikace aikacen alkhairi. Muna gani ana godiya yadda a ƙaramar hukumar Madobi gashi nan ana ta gina sababbin block block na makarantu, ana ta gyara tsofaffi, ana ta gyara famfuna, ana ta haƙa sababbi. Ga yana a ƙaramar hukumar Madobi da masallatan da ake gyarawa, ga aikin titi nan yayi nisa daga Kanwa zuwa Kwankwaso, sai dai godiya, sai san barka. A ƙaramar hukumar Madobi ko yanzu albasa ta yi halin ruwa. Honorable Suleiman Dan Azumi, wannan aikin alkhairi da kake ka ci gaba da yin sa, domin me mun san akwai yan adawa, akwai yan hassada wanda suke zuwa suke cewa waye waye akan ka. To mu mun sani ba yan adawa ba ne, yan hassada ne. In dai a ƙaramar hukumar Madobi ne, kowa ya sani, babba da yaro ya san yadda kake aikin alkhairi ba dare ba rana, kake ta gyara ƙaramar hukumar mu. Ya zama dole a yaba maka. Ga yara nan da ka iba a ƙaramar hukumar Madobi, matasa masu son karatu ba su da yadda za su yi, har mutum 30 ka ɗauka ka nema musu admission a Sa'adatu Rimi, kake ba su allowance, ka biya musu kuɗin makaranta duk dan su karatu cikin kwanciyar hankali. Kamar idda dama harkar ilimi a ƙaramar hukumar Madobi ka sa ta a sahun gaba, mu mun sani, al'umma ma ta sani. Ya zama dole mu yaba maka wannan aikin alkhairi da kake yi. Sannan kuma honorable dan majalisar tarayyar mu Yusuf Umar da Tura, jagoran mu dan Suya Sport Gora Madobi, ya ce a yaba maka bisa yadda kake ta aikace aikacen alkhairi, kake ta ƙoƙari. Mun san cewa rabo yana zuwa.
Ba wai iya Jamilu Nasir Ishak ba, shi ma dai Abubakar mai addazawa ciki shigowa ya da godiya ga shugaban karamar hukumar Kumbotso, ko da dai ya ce akwai sauran tsalle dangane da batun naɗin mukamai da shugaban karamar hukumar ya yi.
Muna jinjina maka da wannan namijin ƙoƙari da kai. Sannan mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso, akwai waɗanda 'yan midiya sun yi wahala a cikin tafiyan nan, amma kuma abun mamaki ba mu ji da sunansu ba.
Baka ganin kamar akwai SSA da za a yi baya ga advisory da aka yi?
Eh, ai tuni muke masa a matsayin su na wanda suka yi wahala, suka yi gwagwarmaya, aka zo aka faɗi tashi aka yi nasara, kuma yanzu muka ji ba a sa su ba. Shine muke roƙonka mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso, idan za a kuma yin wani mukami a daure a sa da waɗannan mutane, domin mazaɓu suna ta ƙorafi da ba a sa waɗannan mutane ba. Sannan in godewa sifika na fi Roja, musamman yanda kake tiritiri wajen tabbatar da ƙananan 'yan jam'iyya an inganta rayuwarsu, to Allah ya saka maka da alkhairi.
Ana so ka ce na ba su gudunmawa 100% kenan.
Gaskiya honorable speaker mutum ne zuma farar saƙa, kuma mutum ne wanda idamu da rayuwar al'umma 100%. Al'ummar karamar hukumar Kumbotso suka ce mu jinjina maka da wannan ƙoƙari da kake yi, Allah ya saka ma da alkhairi. Sannan in gode wa deputy speaker, musamman yanda waɗannan makarantu kai tebura da wannan makaranta ta Rigafada da wannan makaranta ta Kumbotso, sannan kuma da wannan titi da aka zo aka kai motion a kansa, to Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan in gode wa mai gayya mai aiki honorable Kawu Ɗanladi Zuwa Ciki, musamman yanda ka damu da siyasar wannan karamar hukuma, sannan ka damu da siyasar gwamnatin jihar Kano da ayyukan da mai girma gwamna yake yi, to muna jinjina maka da wannan ƙoƙari da kake yi, domin da kuɗinka ake shiga rediyo ake faɗan waɗannan ayyuka na alkhairi da mai girma gwamnan jihar Kano yake yi, da kuma ayyukan da mai girma zababben shugaban karamar hukumar Kumbotso yake yi, da kuma honorable speaker na.
Abubakar mai addazawa ciki kenan, kuma wannan na zuwa ne a gabar da wata ƙungiya daga ƙaramar hukumar Warawa ke godiya bisa yadda ta ce an amsa kiransu dangane da neman takarar kujerar majalisar tarayya ga Honorable Labaran Abdul Madari, kamar yadda shugaban ƙungiyar Honorable Adamu Isa Kawun Dauke faɗi.
Wannan rana ce ta farin ciki, rana ce da muka buƙace ta ta zo, domin shekara da shekaru muna ta ƙoƙarin kira ga jagora na gari abun koyi Honorable Labaran Abdul Madari da ya fito ya nemi takarar ɗan majalisar tarayya domin wakiltar karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa a zauren majalisar tarayya. Cikin hukuncin Ubangiji shekara da shekaru muna ta kira bai taɓa amsawa ba. A baya mu muka sa shi ya fito, kuma daga ƙarshe aka samu maslaha, yace mu haɗu mu je mu yi Mustapha Bala mai gidan ruwa. To yanzu lokaci yayi da muka yi kira, muka yi kira, muka yi kira, su kansu yan karamar hukumar Dawakin Kudu suka ga ya dace su kafa ƙungiya irin tamu, suka zo suka jona da tamu, suka ci gaba da kiransa domin ya cancanta, ya dace, duba da irin hoɓɓasar da irin abubuwan alkhairi da yake yi a karamar hukumar Warawa tun da ya hau majalisar jiha. Muna godiya ga Honorable Labaran Abdul Madari da ya amsa kiran mu yau ya share mana hawayen, kuma mun yi alkawarin ci gaba da yaƙin neman zaɓe da kuɗin mu da ƙarfin mu da lafiyar mu da aljihun mu da duk wani abu da ya kamata mu ga mun yi domin mu ga cewa mun ɗora ƙwarya a gurbinta. In Allah ya yarda, Honorable Labaran Abdul Madari 2027 za mu raka shi zauren majalisar tarayya domin wakiltar karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa da ci gaba da kawo musu abubuwan alkhairi a wannan karamar hukuma. An bugoguwa kala-kala, Allah ya tsallakar da Labaran, ba wani abu bane, jajircewarsa da taimakon al'umma.
Honorable Adamu Isa Kawun Dauke nan daga APC karamar hukumar Warawa. APC da Abdullahi Rinji ke wasu kalamai dangane da batun siyasar karamar hukumar Tarauni.
Irin haƙurin da gidan Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji suka yi da mu a sanda muke kare Hafizu Ibrahim Kawu. Alama ta nuna Hafizu ba zai iya haƙuri da mu a yanzu da muna kare Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji ba. Kuma gaskiya muka gano muka fahimci ita wannan harkar, ka ji tsoron Allah, ka tuna zaka faɗi zaka mutu. Wanda ka tabbatar ya taimaki mutane, ya taimaki talaka, ka ce ba shi bane abokin mu'amala, ka ce wani wanda kake tunani ya shafa shekara 4 a majalisa ba za ka iya kawo aiki na naira biliyan 2 da ya zo ya aiwatar a karamar hukumar Tarauni ba, a ce shi zaka zo ka ci gaba da kariya. Wannan dalilin ne kuma idan mutane suna ikirari ko suna ihu, ni wasu a karamar hukumar Tarauni na fi su asali, tunda wasu zuwa suka yi, wasu zuwau ne, amma ni ku a karamar hukumar Tarauni aka binne cibiyata, aka binne mahaifata. Kaga babu wani wanda isa ya gaya min Tarauni. Idan yau na ce na koma Tarauni, babu wanda isa ya ce dan me, saboda ni cibiyata a can aka binne ta. Shi yasa mutane su fahimci wannan harkar, harka ce idan ka fahimci wane ne ma alƙiblar sa taimakon jama'a ne akan sa, sai ka je ka bi shi. Amma Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji da gaske zo ya taimaki mutan Tarauni, kuma a shirinsa guda 2 zuwa guda 3 ya tabbata mutanen Tarauni su fahimci wane ne malam. Malam baya sawa a ci mutuncin mutum. Ai yacce a baya su waɗannan suka yi haƙuri da mu har Allah ya sa muka gano su ne gaskiya. To tunda kuma yau kun riga kun yi sakacin da har Allah ya sa muka bar tsarin ku muka koma zama tare da Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji, to dole ku yi haƙuri ku saurari duk abin da za mu faɗa.
Ba wai iya Abdullahi Rinji ba, shi ma dai dattijo Sani Garka ɗan Batta shigowa ya da yabo ga wasu jagororin APC yankin Kano ta Arewa.
In yaba wa mutum uku na Santoriya ta Arewa, jigajigai wanda sun riƙe jam'iyyarmu ta APC kuma sun riƙe 'yan jam'iyyar APC. Na ɗaya, Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba tsira sai iba. Ɗan Jibrin, ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Kowace lokal gamman wutar lantarki, kowace lokal gamman ruwan famfo, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman university an ajiye mota homa ta ɗaukar malaman makaranta. Sai na biyu, Injiniya Abba Bichi, ka cika gwarzo, komai Bichi take so to kayi. Kowace titi a garin Bichi, wannan mazaɓin guda biyu, tiyata irin na Abuja, gabar da yamma, kudu da arewa, ga ruwan famfo, ga wutar lantarki, bai za a ce da kai sai godiya. In an tafi ƙauyuka, mazaɓanka guda tara na waje, ka sa wutar lantarki, ka sa ruwan famfo, tiyata irin na Abuja. Sai na uku, mai girma Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari. Mu ɗan batta Makoda ba mu yi zaɓen tumun darba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Wato Hamisu Ibrahim Cidari, ka cika gwarzo, ɗan batta Makoda, mazaɓa 21, komai muke so kayi. Kowace lokal gamman kai mana tiyata, kai mana ruwan famfo, makarantu ka gyara mana, ga wani ƙaton titi da kai mana daga Jiganda, kwalta irin ta Abuja za ka yi mana. Ya zo kwanan mai tsedau, ya zo ya haɗe da titin Makoda, ya gabas sai da haɗe da titin Daura. Wannan da Hamisu Ibrahim ya mana. Wa'annan guda uku, kun cika gwarzaye, komai muke so.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.